Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani a subtitle na wannan bidiyon, daga yau ka daina rasa waya, ka daina rasa nambobinka, ko kuma ka daina rasa a hotunanka na kan waya, ko da a ce wayanka an sace ta, ko da kuma ta bata, zaka dawo da numbers ɗinka da aka sace wayan akai, kuma zaka dawo da a hotunan da ka taɓa ɗauka akan wayar, ko kuma hotunan da ka ajiye akan wayar. So dan ganin wannan hanyar da zaka yi wannan abun da na lissafo, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So da farko dai zaka zo ka ɗau wayanka ta Android. Abinda zaka yi, ka tabbatar da cewa kana da Gmail address ko email account, duk ɗaya ne, email ko Gmail duk ɗaya ne. So ka tabbatar da kana da shi akan wayanka. So in kana da Gmail akan wayanka, abinda za ka yi, za ka zo cikin wayanka ne, za ka nemo wajen da aka sa a application mai suna Drive. A wannan application mai suna Drive application ne wanda yawanci wayoyi ma, zan ce ko duka wayoyi ma, ana samun wannan application mai suna Drive. So kana neman application mai suna Drive, so sai ka shigo shi application mai suna Drive. Za ka yi amfani ne da shi wajen ajiye hotunanka wanda a kake da su. So ta hanyar Gmail ɗinka za ka ɗaura, ta hanyar Drive za ka ɗaura hotunanka akan Gmail. Ko da a ce an sace ma waya, dan kai login ɗin Gmail ɗinka a wata wayar daban, za ka dawo da hotunanka. Kana shiga cikin Drive ɗinta na wannan a wayar da ka siya, so za ka je ka ga hotunanka wanda ka ɗaura su a cikin Drive ɗin wayar da aka sace. So kana shigowa cikin Drive, abin da za ka yi, za ka nemo a wajen da aka sa wannan 'yar alamar ta kasa da kuka duba. So nan za ka zo ka taɓa. So kana zuwa kana ɗan taɓa shi kamar haka, zai kama create news. Abin da za ka yi a wajen create news, za ka duba wajen da aka sa upload. Wannan wajen da aka sa upload shi za ka zo ka danna domin kai uploading ɗin hotunan da za ka ɗaura. Kai in ma videos, ko da wani kalan bidiyo ne, za ka iya ɗaura ta hanyar wannan application mai suna Drive. So kana zuwa, abin da za ka yi, za ka nemo hotunan ka ne, ga suna a nan wajen. So in a hotunan naka suna wani foldodi ne wanda akan wayan baka gansu a nan wajen ba, abin da za ka yi, za ka ga zai kama waɗansu layuka guda uku a ɓangaren hagu. Za ku gansu waɗannan layuka guda uku. So sai ka zo ka danna. Ka danna, zai kama wannan fuskan ne kamar haka. Kamar yadda kuka gani, gashi nan, ni ina da gallery, ina da photos, ina da Android Bit Pro, ina da file manager da sauran dai a cikin foldodi wanda nake da su. So gashi na ya kawo min. Kai ma in kana da waɗannan a wayanka, kamar haka zai kama. So yana kama kamar haka, sai ka shiga cikin folder da ka san kake da hoto a ciki. So kana shiga cikin folder da kake da hoto a ciki, sai ka yi je domin ga foldodi ya kawo min kala kala, sai in zaɓi folder da nake da hoto a ciki domin na je in ɗau hoton da nake so in ajiye shi, in je in ɗau hoton da nake so in ɓoye shi. So abin da zan yi, bari in nemo wata folder in je in ɗauki hoton da nake so domin in ɓoye. So misali mu ce wannan hoton na haka nan shi nake so domin in ɓoye shi. Kamar yadda kuka gani, ga hoton ya bayyana, ya dawo da mu wannan fuskan wanda kuka ga an sa "waiting for network". To abin da ya nuna mun wannan "waiting for network", dalilin da ya sa ban kunna data ba ne. Bari in kunna data domin ku ga yadda zai yi. Bari ku gani, bari in taɓa shi. So kamar yadda kuka gani, gashi nan yana uploading, yana upload. So yanzu ya yi complete, ya hau. Bara ku gani, yanzu completely ya hau. Wannan duk da kuka gani hotuna ne wanda na zo na ɗaura akan a shi Drive na ɗaura su, kuma koyaushe nake da buƙatar hotona zan iya zuwa in duba domin ɗau hoton da nake so. So kamar haka zaka na yi ɗaya bayan ɗaya kana hawa kana ɗaurawa, ɗaya bayan ɗaya kana hawa kana ɗaurawa. Haka zaka ɗaura duk yawan hoton da kake so. So ina ga kamar hoton bai hau ba, so bara mu ƙara koma domin mu gwada mu gani, mu gwada da wani hoton daban mu gani. So duk yawan hotuna kai ma haka zaka zo ka ɗaura shi domin a ka yi amfani da shi. So misali mu ɗau wannan hoton. Ok, in ku duba gashi nan hoton bai yi upload ba. Bara ku gashi nan hoton namu na da Gashi nan bai yi upload ba, incomplete. So amma da kuka gani, gashi nan wannan wanda muka ɗauko, gashi nan na biyu, gashi nan shi ya yi upload. Yadda za ka ƙara wayanka sauri da gudu wurin caji. Gashi nan shi yanzu ya dawo, ya yi da sauri ya hau, amma shi wannan incomplete yake cewa. So shi wannan mun ma goge shi. So a haka haka za ka na danna nan wajen. So mun kana danna upload, kana ɗauko hotunanka ko da videos ne kana ɗaura a nan wajen, ko ne ko files, duk gasu nan wajajen nan za ku danna domin a ku ɗauko abubuwan ku ka ajiye. Duk lokacin da kuka so, ko da a ce wayan ku ta faɗi, za ku zo kan Gmail ɗinku domin ku ɗauko a hotunan ku da a videos ko kuma wasu files ko kuma wasu documents ɗin. So wannan ita ce hanyar da za ka yi ajiya akan shi Gmail na hotunan ka ko kuma a documents. Wannan hanyar hanya ce mai matuƙar amfani wanda za ta matuƙar taimaka ma sosai da sosai idan ka yi amfani da ita. So yana da matuƙar amfani akan cewa ka buɗe Gmail account ko da baka da shi. Yau dai ka buɗe. Da ka kalli wannan bidiyon, wannan bidiyon ya ƙara ma ƙarfin gwiwa wajen buɗe Gmail account. Gmail account ba iya wannan abin yake ba, yana abubuwa da yawa sosai da sosai. Wasu application ɗin da muke da su akan wayar mu ba ma za su yi ba in ba Gmail account a kai. So sai hanyar da na ce zan nuna mana yadda daga yau, yadda na ce wayanka ko da ta faɗi, ka daina rasa hotonka, ka daina rasa a nombobinka. So yanzu mun nuna ta hanyar da zaka sa hotonka ka ajiye. So he wa hanyar nambobi. So hanyar nambobi, zaka zo wajen wayanka ne inda aka sa phone, kamar yadda kowa ya sani wannan application a wannan folder ta phone ɗin, inda zaka je wajen kira, shi zaka je ka danna. So kana danna wajen, bari mu jira buɗe mana domin mu sa number da za mu sa. So yana kama fuskan kamar haka, zaka zo ka sa number, misali mu sa 090. So kamar yadda kuka gani, gashi na sa wata number. Kamar yadda kuka sani, in za ka sa number, in za ka yi create new contact, gashi nan zai kama create new contact. In ka duba nan wajen, gashi nan create new contact. Kamar yadda kowa ya sani, za ku ga create new contact gashi nan. So abin da za ka yi, za ka zo ka danna a create new contact. Bari mu ɗan jira ya buɗe. So kana danna create new contact, mai yiwuwa kai ya kama akan MTN ne. Ni gashi nan akan Gmail ya kama, ko Zain ko MTN, ko wani layi kake da shi, ko da a ƙasar Nijar kake ko ba a ƙasar Najeriya ba, duk layin da kake amfani da shi, in baka saita shi da Gmail ba, sai dai ya kama. Kamar yadda kuka gani, gashi nan nawa ya kama akan MTN, 7 to MTN. So da farko ya kawo akan Gmail ne, to na canja ne zuwa Gmail ɗin domin kuma ku gani ku gane in ya kawo muku akan fuskar ku ta a shi MTN. So in ya kama a wannan fuskar ta MTN ko ta Zain, abin da zaka yi, zaka zo nan wajen ne, setin wajen nan da aka sa wannan yar alamar da ta ɗanyin ƙasa na ɓangaren daman nan, shi zaka zo domin ka danna kamar haka. So kana danna shi kamar haka, zai kama a Gmail ɗinka. Yana kama Gmail ɗinka, in Gmail ɗinka uku ne ko huɗu ko biyar ko nawa da yake kan wayanka, kana zuwa ko guda ɗaya ne zai kama shi, zai kama. Ko da za ka maida shi akan phone ne, kana yin saving ɗin a nambobin akan wayan ne. So abin da za ka yi, sai ka zo ka nemo Gmail ɗinka da kake amfani da shi domin ka ɗaura a shi numban. So kana danna kamar haka, so sai ka zo ka sa a numban da kake so ka yi amfani da shi na kan Gmail ɗin. So misali kamar wannan number mu ce ta Faruk Tech ne. So Faruk Tech wannan number sa ne, za mu yi saving ɗin number Faruk Tech. So misali bayan ka sa wannan, yanzu kana yin saving wannan number ta hau kan Gmail ɗinka. Kana seta Gmail ɗinka akan wata wayar, ko da a ce wayanka ta faɗi ko da an sace, so kana ɗaura Gmail ɗinka akan wata wayar, shi Gmail ɗinka zai dawo, shi number ka za su dawo akan wannan Gmail ɗin da ka ɗaura. Kana ɗaura shi akan sabuwar wayan da ka samo, za ka ga lambobinka duk sun dawo ba tare da wata matsala ba. So kaga ko da an sace ma waya, kafin ka je ka welcome back, wannan zai dan taimaka ma kafin ka yi welcome back ka samu lambobin mutane domin ka yi amfani da shi. Wannan zai taimaka ma ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce ko da tun sanadin wannan ka yi buɗe Gmail account akan wayanka ko da baka da shi. So kuma wannan abun ba wannan ita hanya ita ɗaya ba ce, wai ba wai iya ya ajiye ma number ba ne. So wani zaka gani kirin yana da abokanai, kirin yana da kamar Faruk, Faruk sun kai ƙwaya 10 ko ƙwaya huɗu ko ƙwaya biyar akan wayanka. So zaka ga wajen bambanta sunan nasu yana bashi wahala ko ba inkiya. So wannan hanyar Gmail ta bada hanya mai sauƙi wanda zaka iya ɗaukan hoton abokin nakan, da zaran ya baka waya number, sai ka ɗan ce mai dan Allah ɗan tsaya domin ka ɗaura mai hoto, ko kuma ka ɗaura mai hoton wani abin da zaka gane. So kana zuwa In kuka duba a nan wajen, ga hoton kyamara. Wajen kyamarar nan shi za ku zo ku danna domin ku ɗaura hoton da za ku ɗaura, domin ko da abokin naku ya kiraye ku, za ku san waye ya kiraye ku, ku gane hotonsa. Yana kira, hotonsa ne zai bayyana muku a kan fuskan wayanku. So misali kamar mu ce a bari mu ɗau nemo wani hoto a nan wajen domin mu ɗaura a zaman shine a Faruk. So bari mu sa kamar wannan. So yanzu kana zuwa sai ka sa just now ɗin nan, kana sa za ka zo ka ɗan ƙara mai faɗi, ka ƙara mai faɗi, ka ƙara mai faɗi domin a ya kai limit ɗin shi. So kamar haka in ka seta, in ka nemo hoton a shi abokin nakan da zaka seta, so sai ka yi saving kamar haka. So kana yin saving, in ka duba ga hoton ya hau, kuma ga sunan Faruk ɗin da muka rubuta ga shi nan ya hau a kai. So abin da za ka yi, sai ka danna a wajen sanin yadda ake saving ɗin number a shi a waya. So sai ka je ka yi saving. Bari mu saving. So kamar yadda kuka gani, gashi nan kai saving contact. Yanzu kana zuwa kana nemo number Faruk, ba za ta baka wahala ba, har ta baka damar da za ka ɗaura hoto. Bari mu gwada kira mu gani. Bari mu gwada kira. So misali number Zain. So kamar yadda kuka gani, gashi nan hoton Faruk ne ya bayyana a fuska. Ko da shi ya kiraye ka, kalan wannan hoton ne zai bayyana. Ko zaka ga hoton shi ne a fuska, zai ma sanin din akan cewa ga wanda ya kiraye ka. Kaga wannan hanya ce mai matuƙar amfani wanda za ta taimaka ma sosai, kuma hanya ce wanda za ta burge ka sosai da sosai. A ce mutum ya kira ka, kaga hotonsa, wannan abu ne wani burgewa sosai da sosai. So kuma a ce wayanka ta faɗi, ka dawo da hotonka ko kuma ka dawo da numban ka, wannan abun farin ciki ne sosai da sosai. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial din na yau. Kada ku manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai bada dama da zarar mun sake sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana.